Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Izzatu kashi na 10. Bismillahir rahmanir rahim. Ƙirjinsa ne yayi wata irin bugawa da ƙarfi, ganin Kamal ne kawai a tsaye a wajen yana kaiwa da kawowa cikin tashin hankali. Kana ganin sa kaya sun baya cikin nutsuwarsa. Abin da ya faru shine lokacin da Alhaji Mati suka fita da Kamal, kuɗi ya bashi ya ce ya siyo masa fura da ya saba siyo masa wurin wata bafulatana yana sha da nono. Yace ya je yanzu yana jiran shi. Ba musu Kamal ya amsa ya fita. Yana fita ne motar Alhaji Umar ta kawo kanan layin nasu. Da kallo bi bayan mota yana mamakin ganin ta a layin nasu, duk da sanye take da baƙin glass, amma ya san wane ne mamallakin ta. Ganin Alhaji Umar ne ya shiga cikin gidan nasu da motar, abin ya sake ɗaure masa kai. Tunawa yayi da ɗazu da zuwan Izzatu gidan nasu. Lalle biri yayi kama da mutum, ya san ruwa baya tsami banza. Ashe sahun yarsa ya biyo, to wallahi bai isa ya tafi da ita ba. Ya raya a hakan a ransa yana juyawa ya koma gidan. Zabura Izzatu ta yi tana dafe ƙirjin saitin ƙirjinta, zuciyarta take barazanar wantsulowa ta yo waje. Abba wani irin mugun kallo ya bita da shi, ya nuna mata hanyar fita ya ce, "Ki wuce mu tafi tun kafin na saba miki, kuma daga nan gidan Alhaji Nasir zan wuce da ke yau ba sai gobe ba, za a ɗaura auren ki da shi tunda har kin iya girman da zaki fito daga gida ba da izini na ba." Zubewa ta yi akan kafafuwan ta kuka ta ce, "Dan darajar manzon Allah Abba kai haƙuri, wallahi mutuwa zan yi idan ka aura man Dare." Cikin ƙaraji Abba ya ce, "To sai dai ma idan kin mutu, zan fi kowa farin ciki idan kika mutu a ɗakin sa." Girgiza kai Izzatu ta yi ringa yi ta kasa cewa komai. Kukan da take ne ya janyo hankalin mama ta fito. "A'a lafiya?" Ganin Alhaji Umar a tsaye ta haɗe rai saboda ta jima da zafin sa a zuciyarta. Komai na rayuwa fa a hankali ake bin sa. Ka bi yarinyar nan a sanu ko ka bata wanda take so, yanzu fa zamani ya riga ya sauya dan an riga an daina auren haɗi. Cikin tsawa Alhaji Umar ya ce, "Ba zan bi ta a sannu ba tunda ba wani ne ya haifa min ita ba, ko dai ba ni na haife ta ba ai ya isa haka." Alhaji Mati ya ce yana nuna mana mama, ya ci gaba da cewa, "Kar na sake jin bakin ki, ki bar shi ya tafi da ƴarsa, ba inda za ta je. To ta zo kenan, bai isa ya fita da ita daga cikin gidan nan ba wallahi." A tare duk suka juyo suna kallon Kamal da yake shigowa fuskar nan a tunkune. Da mamaki Alhaji Mati ya ce, "Kai da na aike ka me ya dawo da kai kuma?" Kai tsaye ya bashi amsa da, "Wannan annamimin na gani shi yasa na dawo, saboda tauraruwa mai wutsiya ne, ganin shi ba alkhairi ba ne." Murmushi Alhaji Umar ya ce, "Uban Kamal bai isa ya hana ni tafiya da ita ballantana kai ƙaramin alhaki." Murmushin rainin wayo shi ma ya masa ya ce, "Kar ka haɗa ni da shi, dama ba duk abin da zan yi zai iya yi ba, saboda na fi shi zafin kai da taurin kai, ni kuma zan yi maganin taurin kan naka." Ya finciko Izzatu da take ta faman kuka zai fita. Kamal ne ya baya fita daga cikin falon ya maida ƙofa ya datse da su a ciki. Tunani ya fara yi akan me ya kamata yi. Irfan ne ya shigo gidan. Karasawa kusa da shi Irfan ya jikinsa har rawa yake gurin tambayar shi ina Izzatu. Ganin irin kallon da Kamal yake masa ya ce, "Kamal, ko baka gane ni ba ne? To ni na kawo Izzatu yanzu, na biyo sawu ne saboda kar mahaifinta ya gane tana nan." "Na gane ka Irfan, duk suna ciki, ni na kulle su." Da mamaki Irfan ya kwashe labarin duk abin da ya faru ya bawa Irfan ɗin. Jinjina kai Irfan yayi ya ce, "Good, kayi ƙoƙari, ba ni key ɗin falon." Zarowa yayi aljihu ya miƙa ma Irfan ɗin. Shi kuma ya matsa jikin ƙofar ya buɗe a daidai lokacin da Alhaji Umar ya kawo hannu da niyyar bazar da duk wanda ya buɗe ƙofar. Carab Irfan ya riƙe hannun yana jifarsa da wani irin mugun kallo. Ni ma abin da ya bani mamaki kenan, kamar haɗin baki Alhaji Nasir da hankalinsa ya kusa barin jikinsa ya ce, "Yanzu ina ya kamata mu nufa? Saboda akwai gagarumar matsala wallahi." Shiru Alhaji Bukar yayi kafin ya ce, "Mu je inda muka saba zama mitin, sai mu ci gaba da kiran wayoyinsu har mu samu mu ɗauka. Idan ba su ɗauka ba fa?" "Haka ne kuma, amma mai zai hana mu je gidan Mati, ko za mu same shi a gidan?" Kai Daɗi ya gyaɗa cike da gamsuwa ce, "Gaskiya ne, mu je can ɗin mu gani." Suka hau mota Alhaji Nasir suka tafi tare. "Taurin kanka yayi yawa, na kula so kake ka saka kanka a cikin rigimar da a ƙarshe kai zaka iya rasa rayuwarka." Maman take bin Irfan da kallon mamaki cikin dan ta shaida shi tace, "Wai me yake faruwa ne?" Da sauri Alhaji Mati ya ce, "Ba komai, ki wuce ki ciki, idan na shigo zan miki bayani." "Ta je ina?" Irfan ya rugo masa tambayar da ta sa gabansa faɗuwa, amma yayi ƙarfin hali ya cewa, "Wai kai har yaushe aka haife ka ne da kake ganin kai kai ɗaya kai kaɗai kana faɗa da kowa, kana mayarwa kamar wasu sa'annin wasan ka?" Cikin takaici Irfan ya ce, "Tun ranar da iyayen da nake kallo da kima da mutunci a idona suka zubar da wannan kimar tasu saboda wani banzan buri nasu." Alhaji Umar ne ya ce, "Don ubanka zai auri wanda kake so shine muka zubar da mutunci? Ko baka je Islamiyya ba ne? To abin da muke ƙoƙarin yi ba haramun ba ne, kai kuma baka isa ka dakatar da mu ba." Murmushin mugunta Irfan ya ce, "Shikenan, za mu gani ai." Yana gama faɗin haka ya jawo Izzatu daga kusa da Alhaji Umar ya riƙe ta sosai a hannunsa yana kallon Alhaji Umar da jikinsa ya ɗauki rawa kamar wanda ake wa gangi ya ce, "Duk wanda ke jin ya kai to ya zo ya karɓe ta a hannuna." Bai ƙarasa maganar bai ji saukar mari a fuskarsa. Lokaci guda duk suka kalli Daɗi da ba wanda ya ji shigowarsa sai saukar marin da suka ji. "Idan har baka sake ta ba har ka bar gidan nan ba sai na maka baki ka shiga duniya." Irfan da jikinsa yake tarwa ya kalli Daɗi, maimakon yayi abin da ya ce sai ya ƙara damƙe Izzatu sosai a hannunsa, wanda sai ta saki ƙara saboda yanda yake neman karya ta gaba ɗaya.
Matsayinka na mahaifina yasa nake ragwanta ma, ban taɓa fitowa na gaya maka magana kai tsaye ba, amma na kula kullum rashin tsoron Allah naku gaba ɗaya har daɗa ƙaruwa yake. Wai mai kuke buƙata a duniya ne? Rai nawa kuke son salwantarwa akan neman duniya da take ƙalilan? A shekarun da kuke yanzu kamata yayi ku koma ga Allah, ku rungumi iyalanku da duk don ku samar musu da farin ciki ta yanda ko kun mutu za su rinƙa tunawa da ku, suna muku addu'ar samun rahama. Ba ku tarwatsa rayuwar iyalanku da kanku ba saboda neman duniya ba. Rayuwar da bata da tabbas, yau zaka iya mutuwa, ita kuke wa tanadi har kuke salwantar da wasu rayukan. Gaba ɗayan su rasa mai ƙwaƙƙwaran motsi aka yi, dan shi Alhaji Nasir yanda yake ƙame a tsaye ma zaka yi zaton suman tsaye. Irfan bai da damu da halin da suke ciki ba, ya ci gaba da cewa, yau da a ce saboda Allah Daddy ke son aurar da Izzatu, ba zan sake duban inda take ba da sunan soyayya ba, saboda ta fi ƙarfin komai a gurina. Har rayuwata zan iya sadaukarwa, ba ma mace ba. Amma yanzu idan na bari ka aure ta, ina kallon na zalunce ta, saboda na san cutar da ita za ka yi. Ya juya ya kalli Alhaji Umar ya ce, daga yau na soke maganar wannan auren gaba ɗaya. Duk wanda ya sake ɗaga ta zan tona muku asiri akan duk abin da kuke. Kashe Hajiya Raliya da kuka yi da ɓatar da ummina ba yana nufin asirin ku ya tonu ba ne, sai ya rufu ba ne, sai kun kawar da ni tukunna. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Ƙafafuwan Alhaji Umar kasa ɗaukar kansa suka yi, ya zube a gurin cikin tashin hankali. Me yake shirin faruwa ne da su? Alhaji Mati kuwa tuni jiri ya fara kwasarsa, sai dafi bango yayi yana fidda numfashi sama sama. Abinda suka binne shekara da shekaru, yau shi wannan yaron yake son bankaɗowa. Irfan ya kalli Kamal ya ce, ka taho da mama mu je. Da sauri Kamal ya kama hannun mama suka fita, shi kuma Irfan ya dube su one by one ya ce, za ku ci gaba da zama a nan har sai na gama bincike na akan ku. Ina fatan ku mana addu'a saboda zan je gurin ƴan uwanku, wakilan ku, su ɗaura mana aure ni da Izzatu. Idan ya so komai sai ya biyo baya. Idan kuma wani ya ce zai dakatar da ni, to ko asirin ku sai ya gama tono. Ya kwashe wayoyinsu suna kallo an rasa mai ƙwaƙƙwaran motsi, ya fice da Izzatu ya kulle su gaba ɗaya. Sai da ya sa ta a cikin mota sannan ya saki hannunta ya koma mazaunin direba ya zauna ya tada motar suka fice daga gidan. Sai da ya fita da motar ya baki ya fito ya koma cikin gidan. Mai gadi da yake ta jinyar jikinsa ya sallama ya sa kwaɗo ya datse gidan, sannan ya juya ya shiga motar suka wuce. Alhaji Bukar ne ya ƙarfin halin cewa mun tafka babban kuskure da muka bari asirin mu ya tono. Yanzu shi kenan tamu ta ƙare, na san shugaba ba zai taɓa yafe mana ba. Gaba ɗaya kaina ya kulle. Wane ya faɗa wannan yaron duk abin da muka aikata? Alhaji Umar da yake zube a ƙasa ya ce, ko ma waye ya faɗa masa to yayi ta rayuwarsa. Wallahi ko zan rasa tawa rayuwar sai na kawo ƙarshen ta wannan shegen yaro. Alhaji Nasir ne ya zabura ya ce, wallahi ban haifi shege ba, ɗana na sunna ne. Ban sani ba ko kai ka haifi shegu. Huci Abba yake ya ce, kar ku fusata ni, na fara ta kanka Nasiru. Gani ka taɓa ni ka zauna lafiya, kamar in ɗaga ma ƙafa ne kawai, amma kar ka ga ina ɗaga maka ƙafa, amma yanzu ka kai ni bango, zan iya kashe ka na kashe banza. Dadi yayi magana cikin harguwa. Tsawa Alhaji Bukar ya daka masa ya ce, wai ku har lokacin wata taciyar ku sai baki kuke shi? To idan muka bari wannan yaron yayi nasara akan mu, kowa tashi ta ƙare. Kun san hukuncin da zai biyo baya idan muka saba wannan umarnin da ba mu kaɗai ba har su sai ta shafa. Yanzu menene abin yi? Alhaji Mati ya tambaye su. A kashe wannan yaron, Abba ya ce yana hura hanci. Ba wanda zai kashe min yaro, idan kashewa za a yi a haɗa har da ƴarsa, ai tare suka gudu. Irfan shine matsalar mu ba Izzatu ba, don haka shi za a kashe. Ko ku ba ku kashe shi ba, ni zan kashe shi da hannuna. Ƙarya kake Umar, wallahi kana taɓa min yaro sai na kashe taka ƴar kaima. Dalla
Dalla malamai ku mana shiru, ku ta ƴaƴan ku kuke ma ba ta kanku ba. Mun haifa ne shi yasa muka damu da su. Kai da baka san ciwon haihuwa ba ai dole ka ce haka. Alhaji Umar, ni kake wa goron haihuwa? Na maka Abubakar, me zaka iya yi ko ƙarya ne? Da ka san ciwon ƴaƴa ai ba za ka ce haka ba. Ya juya kan Huci Alhaji Bukar ya fara kafin ya wawuro wata kwalbar ya kai kan Alhaji Umar da ita. Alhaji Nasu ne ya ƙarfin halin tare shi ya ce, wannan faɗan ba zai ƙare mu da komai ba, mafita ya kamata mu samu. Alhaji Matire da jira yake an kai shi ƙasa ya ce, in kira ciyaman a Naksha na ya sanar da shugaba duk abin da yake faruwa. Idan da hali mu koma Indiya ba da aikin da ya samu ba, mu je don mu samu mafita. Shawara mai kyau, Alhaji Nasiru ya ce, sai ku nemi wayar da za ku kira shi. Alhaji Umar ya ce cikin fushi. Kallon kallo aka fara yi, gaba ɗaya sun manta da Irfan ya kashe wayoyinsu gaba ɗaya. Cikin baƙin ciki kamar ya kashe su nan takaici. Kallon su kawai take yi tun ganin tun da ya fakin ya kifa kansa a cikin motar. Motar ya kasa ɗagowa, jikinsa a sanye ce, ka yi haƙuri Abu Husna. Sai a lokacin ya ɗago jajayen idanuwansa ya dube ta. Izzatu, ina cikin baƙin ciki da takaicin abin da iyayenmu suka aikata a rayuwa. Ina ganin abin kamar a mafarki, ji nake kamar zuciyata za ta buga na mutu. Wallahi. Hawaye ne suka wanke mata fuskar ta, murya na rawa tace, na kasa gane inda wannan al'amarin ya dosa. Kaina ya kulle, don Allah ka fitar da ni daga cikin duhu Abu Hassan. Da sauri ya ce, Fatan ki san abin da na sani, Izzatu. Ban gane ba. Juyowa ya fusace, juyowa ya fuskance ta sosai ya ce, ni ma a cikin duhu nake, Izzatu. Addu'a zaki mana Allah ya fitar da mu daga cikin wannan duhu. Kai ta gyaɗa masa, ya saka mata murmushi ya ce, idan kin amince zan yi wa uncle ɗina magana ya samu yayan Abba a ɗaura mana aure. Idan haka ta faru mun daƙile dukkan wani abu da suke shiryawa. Kanta ta dukar ƙasa cewa ta kasa cewa komai. Hannu ya sa ya ɗago fuskar ta yana kallon ta sosai ya ce, ko ba za ki iya aure na ba? Da sauri ta girgiza kai tana hawaye tace, na amince, amma zan haɗa ka da girman Allah. Duk tsani kar ka juya min baya, kar ka ci amana ta dan Allah. Dafa kafaɗar ta yayi cikin tsananin farin ciki ya ce, na miki alƙawarin duk tsanani ba zan juya miki baya ba. Ina ƙaunar ki, Izzatu, Allah ya bani ikon riƙe ki da amana har ƙarshen rayuwata. Amin, tace tana sauke idanuwanta ƙasa. Irfan murmushi ya ringa yana janta da hira har ta saki ranta sosai. Alhaji Mati ne ya sa ya ce, dole ne mu samu mafita, mu fitar da kanmu daga wannan gurin tun kan yaron nan ya tona mana asiri. Yanzu balle ƙofar kake so ne? A'a, kawai mafita muke nema. Gaba ɗaya suka ƙura masa idanuwa suna sauraron sa. Muna jin ka, Alhaji Umar ya ce yana ƙara mai da hankalinsa ga Alhaji Mati. Ina da waya a cikin ɗaki yanzu haka, kuma ina da lambar Garba Masheƙi. Zan kira shi a yanzu ya nemo mana duk inda yaron nan yake, ya amso mana mukullin gidan nan a hannunsa dan yarinyar nan da yarinyar nan, sai ya haɗe, sai ya buɗe mu ya ba mu Izzatu a ɗaura auren nan har Sumayya a yau kowa ya huta. Idan ba haka ba to muna ji muna gani yaron nan zai mana komai wallahi. Kai Alhaji Nasir ya gyaɗa cike da gamsuwa ya ce, wannan shawarar taka ta yi, ka kira shi yanzu, amma kar ya ɓata min, kar ya taɓa min lafiyar ɗana. Wani mugun kallo Abba ya watsa masa ya ce, sai ka ce wani ƙaunarsa kake da kake ta kumfar baki a kansa. Ina ƙaunar ɗana kuma zan iya yin komai a kansa. Wata irin shegiyar dariya Alhaji Umar ya sheƙe da ita har da nuna daɗi da yatsun. Kai ɗin haha, kamar ka ma raina wa kanka hankali na so. Akan son abin duniya ka saukar da dukkan wata nasara da zai iya samu a rayuwarsa. Duk abin da yake faruwa da shi kai ne ka ja masa. Duk wani abu da zai samu a rayuwarsa na cigaba to kai za ka yi a madadinsa. Shi yasa kullum kake gaba shi kuma baya yake. To sai ka faɗa min wannan ita ce soyayya? Ya sake sheƙewa da dariya. Abin da na masa a baya ma ina nadamar haka, shi yasa nake son gyara kuskure na yanzu. Girgiza kai Abba ya ce, kuskure da muka yi duk ba mai gyaruwa ba ne. Idan muka ce za mu yi nadama to ɓata komai za mu yi. Da fatan ka tuna sharuɗan da shugaba ya yi mana tun farko. Takaici hana Alhaji Nasir magana sai kawai ya tashi daga falo ya koma can dining area ya rabu da su. Irfan gidan uncle ɗinsa suka je da Izzatu. Ya masa bayanin abin da yake faruwa amma bai fito fili ya tona abin da yake zargin da Daɗi da aikatawa ba. Uncle Habu ya amshe su hannu bibbiyu kuma ya musu kuma ya ce bayan magariba zai je ya samu ɗan uwan Abba, idan ya amince sai a ɗaura auren in Allah ya kai mu gobe. Godiya sosai Irfan ya masa sannan ya ɗauko Izzatu don ya maida ita gurin mama da Kamal ya koma gida. Da kansa ya buɗe mata motar ta shiga sannan ya rufe ya koma mazaunin direba ya tashi motar suka bar gurin. Yana kallon motar da motar Irfan ta tafi shi ma ya tada motar tashi suka bi bayansa. Cikin ƙosawa na ƙosa da shi ya ce, wallahi na gaji Anty Kwalba, wai kwana za mu yi muna bin wannan saurayin? Haba ƴar uwata, kar ki zama raguwa mana, aikin Anty Marwa ne fa, ta ya za mu yi wasa da shi? Ki yi haƙuri kawai mu ga inda zai yada zango yanzu sai mu rutsa shi ɗan ƙanina kawai. Shikenan Anty Kwalba, mu je, kin san ni jiki nawa ba mai sabawa da wahala ba ne, abinka da farar fata. Dariya Anty Kwalba da yayi ya ce, shegiya, uban wa ya sa ki yin kwailin ɗin kin koma kamar jan ƙosai, sai ma kin tsufa za a ga fuska a tauye. Wayyo Allah na, ina ruwan Toyota, ha ha, azabatul ula, wai tsohuwa ta ji balas suka sha shewa a tare. Eh cas. Yana ƙoƙarin shiga wanka ne dan ya gaji sosai kiranta ya shigo wayarsa. Murmushi yayi sannan yayi picking ya ƙara a kunne. My beauty, ya kake? Lafiya nake Imran, na ji labarin nan an muku rasuwa ko? Wallahi dama matar ta ishe mu yau kuma ta hula. Ayya, Allah ya ji kanta. To amin. Murya ta ƙara mayar da cewa tace, yanzu shikenan haɗuwar mu ta rushe, ba zan ganka ba. Murmushin mugunta Imran yayi yana jin duniyanci irin na Marwa ya ce, ya cije leɓe ya ce, haba dai baby, ta yaya zan fasa zuwa gurin ki? Wanda ya mutu ai ya riga ya mutu. Zan zo ba fashi, ki kwantar da hankalinki. Murmushin samun nasara Marwa ta yi, amma na ji daɗi sosai baby. Kar ki damu beauty, girman ki ne. Yanzu wanka zan yi, anjima zan kira ki. Okay baby, da ina kusa da na taimaka maka. Don't worry dear, na gode. Okay, bye bye, ya ce ya katse kiran yana jin tsaki. A fili ya ce, zaki ga wanka yarinya. Ya ajiye wayar yana shiga bathroom ɗinsa.